Yanzu wani na ji ana sa shi yana fatawa. Wai an saki mace da ciki, yake cewa ai bai yi ba, sakin bai yi ba. Ba a saki, duk wanda ya saki matarsa da ciki ba ta saku ba. To, ni ban san a wani fiqhu zai karanta wannan. Babu wani fiqhu da zai karanta wannan. Duk inda ya je ake maganar iddan mata, za a faɗi iddan mace mai ciki. A cewa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Mace mai ciki iddar ta karewar iddar ta ta haihu. To in ba a yi saki ba ya za a yi idda? Amma nana ta yake ya ce yanzu ana ta irin wannan kuskuren, ana nan ana ta wannan kuskuren, wai mutum ya saki matarsa da ciki wai ta haihu a gidansu. Yace bai saki ba, ta saku ba. Kaga ko ta haihu ta je ta yi wani auren shi a gunsa da aurenta. Kuma an ɗauka an kawo shi gidan talabijin, wai yana shine mai fatawa a gidan talabijin. To wannan irin bala'i har ina? Ka yi fatawar abin da yake cikin littafin malikiyan ma, ba a ce ka ma fita daga malikiyan ba, tsaya a ciki. Ina za ka samu irin wannan shirme? Duk wani littafin da ka buɗa na fiqh za su yi maganar saki, za su yi maganar idda. To shine a nan yake cewa ya ishe ku bala'i a jarrabe ku da zama da jahilai, musamman a harkar fatawa da harkar alƙalanci.
In Allah ya baka tsoron Allah, Allah ya baka haƙuri da juriya, to kawai kai ka zama ɗan kallo. Duk mutumin da ya tasan maka, komai ƙarfin kai nesa, komai dukiyarsa, komai mulkinsa, komai kuɗinsa, komai iya kulle-kullensa, wallahi idan Allah ya baka biyan nan da haƙuri da juriya da tsoron Allah, wallahi babu yadda za a yi da kai. In duk duniya ta taru za ta fita maka.
Duniya da abin da yake cikin ta, ko can lahira mai tsorai ne za ya huta. Baban Fadima, kun ji diyarsa da ba irin ta. Sarki na Ali wanda na gwanje ke yi wa kasida.
Mallam ya liso 'yan takara bai sa da ni ba. 'Yan takarar shugaban ƙasa. Mallam ba ga posta ta ba halar. To ka gani, don haka 'yan ana cewa kila wane, kila wane, to a sawo kila hadda Bello Yabo. Wake basuwa? Allah ya ce baya bani. Don haka addu'ar mu dai, Allah ka zaɓan muna wanda zaɓe ne zai zama alkhairi gare mu daga addinin mu.